Assalamu alaikum yan uwa masu ji da kallon mu, barkanmu da saduwa da ku a cikin wani sabon shiri da za mu fara gabatarwa mai suna A Waiwaye Matasa, tare da ɗan uwana ɗan adawa, wato Ƙaura na Madina, wanda a cikin wannan shiri yau za ku ga na yi babban kamo inda na kamo Ƙaura na Madina Kahe Gambo Gadi, ɗaya daga cikin 'yan adawa gwamnatin jihar Zamfara wanda suke bibiyar gwamnatinmu da kuma zaƙulo duk wata baraka da wani kuskure da gwamnatinmu ta yi, tare da ɓoye duk wasu ayyukan alkhairan da wannan gwamnatin tamu ta Dr. Dauda Lawal Dare take yi. Idan za mu yi alheri dubu ba za su iya bayyana ba, amma za su iya bayyana barakan mu ko kuskuren mu guda ɗaya, wanda wannan shiri za mu ci gaba da kawo muku da shi lokaci lokaci. Wannan shiri mai suna A Waiwaye Matasa, za ku je yadda gwagwarmayar za ta kaya, domin shiri ne da za mu fara na yau matsayin part 1. Saboda haka wannan mutum ne ɗan adawa wanda yake ruhe ido da ganin ayyukan alheri da gwamnati take yi, amma yana iya ɗauko ɓaraka.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Ƙaura na Madina Kahe Gambo Gadi, kuma ɗaya daga cikin matasa masu gwagwarmaya a cikin jam'iyyar APC. Da yake wannan shiri an ce shiri ne na matasa kacokan, wanda zai dinga magana akan matasa da kuma abin da ya shafi gwamnati da irin rawar da matasa suke takawa a tahiyar siyasa da kuma irin rawar da ya kamata a ce gwamnati ta taka kacokan akan su kansu matasa ɗin. A S Naira, kasancewa ka na matashi mai jini a jika, wanda dukkanin wanda ya san ka a harkar gwagwarmaya ya san kayi PDP 247 tun daga inda an ka hito har kawowa yau yanzu, kuma alhamdulillahi nasara ta zo ga hannunku. A mu da ma 'yan adawa ba komi ne a adawa ba, ina kuskure yake sai ka faɗi wuri kaza kuskure ne domin a yi mi a yi gyara. Ba wai ainihin mu muna ɓoye alkhairai ba ne kamar yadda wasu suke tunani ko kuma suke fassara ko kuma suke faɗi. A'a, mu kuskure muke duba, wuri kaza iya ya kamata a ce an yi kaza, sai mu faɗi don a gyara. Kuma babu siyasar duniya wadda take tafiya ba tare da ɗan adawa ba. Kusan hasali ɗan adawa masoyi ne, ɗan adawa ba maƙiyi ba ne. Wasu sun ka ɗauki ɗan adawa maƙiyi, to ɗan adawa masoyi ne.
Ba irin adawa ko ba.
Dan zaman ɗan adawa masoyi shine zai hito ya gaya maka gaskiya ga abubuwan da kake na ba daidai ba ka gyara. Wanda kuma abba ɗan adawa ba shi koyaushe zai dinga shafa mai ne ga baki kawai, ranka ɗaya daidai kake.
To, yanzu tsaya,
A mu za mu ga akwai kuskure a gyara.
A tsaya, dama da baki kuka canye mutane.
To wanda baki.
Wato abun da nake so ha gane, jihar Zamfara ba a taɓa gwamnatin matasa kamar irin wannan gwamnati ba.
Na'am.
Ka gane, wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal Dare ita ce gwamnati ta matasa wacce matasa ma ne suka shige gaba, suka ba da lokacinsu da dukiyarsu kai da jininsu da rayuwarsu har sun haga samu nasarar kafuwar wannan gwamnati, duba da yadda gwamnatin ku ta
A tsaya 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 tsaya, ba kamin sharhi cikin gwamnati ta. A tabbas mun yarda mun amince a gwamnatin Dr. Dauda Lawal Dare matasa suka yi ta, Allah ya ta matasa suka yi ta da gudunmuwarsu da lokacinsu da dukiyarsu da duk abin da ya kamata. To amma wani abin da zai baka mamaki ya daure maka kai, har yanzu ni ban ga wata hubbasa da gwamnatin ku ta yi ba matsayin gudunmawa da matasa sun kabata ta zo ta ce yau kai kun muna biki, kuma za mu zo mu muku da biki. Kai nan da kusa gare ni zan fara da kai. A ka sani a mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, kuma minista rayayye na yanzu, ba a taɓa gwamnati Najeriya, duk Najeriya ba a taɓa gwamna wanda ya yi gwamnati ya yi da matasa ya ba matasa dama ba iri ne, wanda ya kai kashi 85% na matasan jihar Zamfara dukkaninsu suna amfanuwa lokacin mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, dan babu gari ko shiya ko anguwa wadda babu mukami na mai girma Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, kuma minista raye na yanzu, wanda ya yi haka ne domin ya taimaki matasa, kuma an taimaki matasa lokacin kasuwanci yana tafiya.
tsaya, tsaya,
Bari in gama, lokacin kasuwanci yana tafiya, 'yan kasuwa suna warkadame kasuwancinsu, suna jin daɗin irin yadda kuɗi suke shiga suke fita. Sannan ne ko baka aiki ka jingina ga wani wanda mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara ya matsayi, za ka ga cewa da zaran watan na ya ƙare an kai albashi, za ka kowa ana warkadami, ana menene, ana menene, ana menene, saɓanin wannan gwamnati taku.
tsaya, tsaya ƙaura. Wato taimakon matasa daban, taimakon makusanta daban. Abin da nake so ha gane, tsaya ka ji, tsaya ka ji, abin da a'a ban so interaction.
A to shi abin da gwamnatin PDP ke yi a zahiri ya nuna, bari in gaya ma. To
Interaction ba zai bari mu fahimta ba ko masu kallon mu su fahimta.
to eh eh
Abin da nake so ha gane, wato gwamnatin ku A'a, ta ba ku makusanta waɗanda take ba ku ayyukan da take so ku yaɗa ingantattu da waɗanda ba su inganta ba ku watsa, ku ta taimaka, ku ta riƙe saboda ƙunhwanin ku gare ta, ba wai don ci gaban al'umma ba. Abu da na su gane, gwamnatin ku fa har ta shuɗe shekara 4 babu wani aiki ko wani taimako ko wani agaji wanda ta yi wa talakawa da matasan jihar Zamfara. Har wannan gwamnatin taku ta yi shekara 4 ta ƙare, mun yi challenge ɗin ƙananan ku da manyan ku da kuma jagabannin ku jigajigan gaba ɗaya akan su kawo mana wani hubbasa ko wani taimako ko wani agaji ko wani garan bawul da ta yi wa jihar Zamfara ko wani taimako da ta kawo ta sabanta jihar saɓanin gwamnonin da na shuɗe baya. Yanzu abin da ya sani ce ma yanzu matasa na samu gwamnati, kuma yanzu ake yin gwamnati. Idan za ka duba jihar Zamfara, babu wata gwamnati da an kai wadda cikin wata 10 ta kawo ci gaba ta kowane fanni, da fannin da ta yi kamfe da wanda bata yi ba, da fannin da ta kawo ci gaba, da fannin da ta ce za ta yi abu da wanda bata kawo bata yi alkawali ba. Duk fannin da ya zama da zai amfani talakawan jihar Zamfara, gwamnatin mu sai ta yi hoɓɓasa ta wannan gehen, ta kuma kawo taimako da ci gaba da agaji akan wannan ɓangaren. Abu na farko yana so ka gane, ɓangaren ruwan sha, gwamnatin mu ta taka rawar gani, ta yi garan bawul sosai ta wannan fannin. Bangaren kiwon lafiya, kyauta ake samar da shi a jihar Zamfara. Ko kai yanzu in kana da wata ƙaba ko wani ciwo ko wani abu da ya dame ka ko gwaiwa, wallahi ka zo mu je asibitin Farida yanzu haka.
A wannan gaba, tsaya, a wannan gaba da kai magana ta lahiya, tsaya, magana da kai gaba ta lahiya, don komai ina son mu yi shi ne kai waye domin mutane da waɗanda ka bibiya kuma su fahimci lalle abin da muka yi muna yi ne is reality. A magana da kai akan maganar lahiya, a mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma minista raye na yanzu ya gina asibitota primary health care kwara 147. Kowace mazaɓa ya gina asibiti wadda kowace asibiti an samu ta kayan aiki, kuma an sau ainihin motoci waɗanda za a dinga ɗaukan mara lafiya. Kai duk da mataki na ward wanga da ka sani, an sau ainihin ababen hawa wanda mara lafiya kowane lokaci ciwo ya same shi za a ɗauke shi a je a kai shi asibiti domin a kula da shi. Kaga wannan kenan daga cikin hoɓɓasa wanda ka ce menene mun kai, ka fahimce ni? Sannan ne magana muke yi ta matasa nan, muna magana ce ta matasa don mu sauka kan maudu'in da muke yi. A Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun shine gwamna na farko wanda gwamnati ta cika dam da matasa, kuma ya ba su dama, kuma ya taimake su. Ba a taɓa kwamishina ɗan ƙasa ga shekara 40 ba sai zamanin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Duk waɗanda za a ɗauko a baiwa wasu mukamai, zaka ga waɗanda ma gishiri ya fara ɗanɗanon shi ya kuce musu gabaki ne, ka fahimce ni? To nan idan muna magana ta matasa, a taimaki matasa, ba wai makusanta ba. Kamar yadda ka faɗi, ku yanzu ta nuna makusanta, matasa makusanta su ne ake taimako. Da yan ba makusanta aka taimako ba, S Naira, kowa ya san ka irin gwagwarmaya da gudunmuwar da ka bayar. A ce tun lokacin da kake wannan, a ce ko da gaisuwa wa gaba ka taɓa yi da gwamnan ka ba, ai ina ganin wannan abun kunya ne. Sannan ne a ce ko hoto, wallahi in ka kawo min hoto wanda kai da Dauda Lawal Dare, gwamna na yanzu, gwamnan PDP na yanzu, in ka kawo min hoto wanda da kai da shi hoto, wallahi ka kawo shi, wallahi na sai shi ₦100,000 zan baka, kuma masu kallo su zama shaida. Hoto idan S Naira ya kawo min hoto wanda ya yi da masoyi nai Dr. Dauda Lawal Dare, gwamna na yanzu na jihar Zamfara, ka fahimce ni? To ka kawo min shi, in ka kawo min shi hoto wanda ka kawo min shi, ko wani wanda ya ɗauka ya aje, a kawo shi, wallahi zan ba da ₦100,000 ƙasa yan akwai shi, ko kuma inda ma ka taɓa gaisuwa da shi. Kaga wannan duk ya nuna mine ne.
Abun da nake so ka
gane, kuna ice gidana ne yan nuwa gidan wani dama. Mu mun sani PDP ɗaya a gare ta ba ta da uwaye.
Tsaya ka ji.
Wannan matsalar tana nan, duk wanda ya PDP ya sani, don haka ku gyara.
Abu na farko, Tsaya ka ji.
A dawo a waiwai matasa.